Mafi ƙarancin abin da mutum zai iya samu a sallah shine mutum ya samu raka'a ɗaya a sallah. An fahimta? Kuma mafi ƙarancin abin da mutum zai samu na lokacin sallah shine ya samu abin da ya kai zai iya sallatar raka'a ɗaya a cikin sallar mai wannan lokacin. Wannan ba ya taƙaita ne akan sallar asuba da sallar la'asar da aka faɗa a nan kaɗai ba. An baka misali ne akan sallolin da suke da alaƙa da rana. Sallar da faɗuwar rana ke sa ta fita, sallar da fitowar rana ke sa ta fita, sauran kuma ba sai an gaya maka ba. An fahimta? To haka sai aka faɗi sallar la'asar domin da rana ta faɗi lokacinta ya ƙare. Kaga ba sai an faɗi azahar ba tunda tana goye da ita. Aka faɗi sallar asuba wadda da rana ta fito to lokacinta ya fita. Kaga ba kuma sai an gaya maka sallar magariba da isha ba, wadda su kuma idan ita asuba ɗin ta yi kaga su kuma nasu ya ƙare. Ana fahimta ko? Sannan kuma wannan hadisi yana nuna mana duk wanda ya makara bai yi sallar azahar ba, kun ji me nace? Haka kuma ya makara bai yi sallar la'asar ba, ya kamata ya yi sallar azahar tun ƙarfe nawa? 1. Sai bai yi ta ba har 2, har 3, har 4, har 5, har 6. Yanzu ana kiran magariba 6 da nawa? Da minti 5? Minti nawa ne zai iya kaiwa a yi raka'a guda a cikin sallar la'asar? Minti 2? To idan 6 da minti 3 ya yi, ba saura minti 2 ba a kira sallah, sai ya zama a lokacin ne za ka fara sallar la'asar, sai kai kabbara. To za ka yi kabbara ne da niyyar sallar la'asar a kan lokacinta, ba ƙara'i za ka yi ba, za ka yi da niyyar ada'i ne. Kuna fahimtar wannan? Wannan shine ma'anar magana. Idan gwargwadon mintunan da suka rage maka sun kai ka iya raka'a ɗaya a cikin sallar, to ba za ka yi niyyar ramuko ba. Fa'ida ta gaba ita ce, in ya zama ƙasa da haka ne to niyyar ramuko za ka yi. Ko da ranar ba ta riga ta faɗi ba, amma ka san kana yin kabbaran harama za ta faɗi, bisa maganar jumhurin malamai, kafin ka kai ka cika raka'a. An fahimta? To kawai ka yi niyyar ramuko don ta riga ta wuce ka. Kana ganin ranar za ta faɗi, saura ƙib da bismillah ta faɗi, to in za ka yi kabbara ka san ba za ka gama, inda za ka yi sallah mai kyau ba za ka gama raka'a ba, wannan wato ranar za ta faɗi, to kawai ka yi niyyar ramuko, ba za ka yi niyyar ada'i ba. An fahimci wannan? Sannan wannan yana nuna cewa duk mutumin da bai yi sallar la'asar ba, kana ta ce ya yi sallah bai yi ba tun ƙarfe 4 har ƙarfe 5 har ƙarfe 6, ba za ka ce hukunci ya hau kansa na cewa ya ƙi yin sallar la'asar ba har sai ranar ta faɗi, ko kuma har sai kaga tana gab da faɗi ta yadda ba ma zai iya ko raka'a ɗaya ba, to wannan dama bai da niyyar sallah. Amma matuƙar ba a kai yadda sallar ba za a iya yin ta ba kwata-kwata ko da raka'a ɗaya, to wannan ba za ka ce har yanzu bai niyyar yin sallah ba. An fahimta? Shi yasa malamin mu Sheikh Abdul Karim Al-Khudair hafizahullah ya ce wannan hadisi yana nuna cewa mutum bai yi laifi ba ko da bai yi sallar la'asar ba har ya kai gab da faduwar rana. Ya ce amma fa wannan bai kyauta ba kuma ya saba wa sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka kar mutum ya ji wannan ya ɗauka dama aka bashi cewa ya ta jinkirta sallah har sai ƙarfe 6 ya yi. To amma kai kuma ba a baka daman ka tsangwame shi akan ya zama tarikus salati ba tun da ranar bata faɗi ba. An gane inda kowa zai ajiye matsayinsa? Fa'ida ta gaba ita ce malamai suka ce, mafi yawan malamai in banda Abu Hanifa, suka ce mafi ƙarancin abin da za ka samu a ce ka samu raka'a shine ka samu ruku'un sallar. Bi ma'ana yanzu idan kai kabbara harama to har sai ka yi fatiya, ka yi sura, ka yi ruku'u, ka kammala ruku'u, to sai a ce ka gama raka'a. Shi a mazhaba Abu Hanifa kana yin kabbara harama To ka samu raka'a ɗaya. Kuna fahimta? Su kuma jumhur suka ce a'a, sai ya kai ga ruku'u tukunna. In ya gama ruku'u, to wannan shine ya samu raka'a. Don haka a nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man adraka raka'atan min as-subhi, yana nufi daga yayi kabbaran harama ya samu? A'a, sai ya kai ga me? Daga kabbaran harama da karatu da kuma ruku'u. Wannan shine mafi ƙarancin abin da za a ce mutum ya kiyasta raka'a. Amma shi Abu Hanifa kana yin Allahu akbar sai rana ta faɗi, to ka samu. An fahimta? Wanne ne firin jaye? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man adraka min as-subhi raka'atan, war raka'atu bi ma'anar ruku'. An fahimta? Yawa, sai mutum ya kai ga raka'a, raka'a kuma daga sunan ruku'u aka samu. Shi yasa kuma a wancan hadisi ya ce man adraka min as-subhi sajdatan, sai ce was sajdatu inna ma hiya raka'a, don ya daɗa tabbatar maka da cewa raka'a abin da ake nufi ruku'u, shine yasa aka kira ma sujada. Don haka ruku'u in baka kai shi ba, to baka samu raka'a ba. An fahimta? Shi yasa a cikin Al-Majmu' al-Imam an-Nawawi yake cewa al-Imam Shafi'i da shi da malaman mazhabarsa suka ce idza adraka masbuqun al-imama raki'an, yana magana akan mafi ƙarancin idan ka zo samun liman a sallah, ba wai daga kai kabbaran harama ka samu ba, sai dai in kai kabbarar kuma ka samu ruku'u da abin da zai biyo bayansa. Amma idan kai kabbara harama, ana fahimta, amma bayan ya riga ya tashi a ruku'u, to baka samu wannan raka'ar ba. An gane ko? Shi yasa suke cewa idan zai zama ka samu raka'a cikakkiya, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man adraka min subhi raka'atan faqad adraka sala. Kaga man adraka aqalla min raka'ati falam yudriki sala. To don haka idan ka zo jona sallah sai kaga an yi ruku'u, to kai kabbara ka jona, zai sa ka samu raka'ar idan ka yi kabbaran Allahu akbar, ka yi ruku'un Allahu akbar, duk liman bai tashi ba, sai kuka haɗu da kai da shi kuna ruku'u kafin ya tashi, to wannan shine ka samu raka'ar. Amma idan kuka yi kiliya a hanya, to baka samu raka'ar ba. Haka idan kafin ka kama gwiwa kana daidai zaka kai ruku'u, shi kuma sai ya tashi, to wannan shi ma baka samu ba. Amma idan sunanka mai ruku'u, sunansa mai ruku'u, kafin ya tashi, shikenan ka samu raka'ar. An fahimta? Don haka shi yasa ko da irin gaggawan nan da mutane ke yi akan samun raka'a, to idan kana yin Allahu akbar sai ka je na sami, to baka samu ba. Sai dai in ka yi Allahu akbar ɗinka yana shiru, ka samu kana sunkuye, shi ma yana sunkuye, to dukan ku biyu ka bi shi a ruku'u kenan. Amma in yana cikin daidai zai fara tashi sai ka yi, ai baka bi shi yana ruku'u ba, to baka zama man adraka min subhi raka'atan ba. Ina fata an gane fiqihu. Yawwa.